أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin da ya zamanto cewa idan harka kasuwancinka ya tsaya, harka kasuwancinka ya tsaya, babu ciniki, da Allah ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirri mai albarka. Wannan sirrin yana da matukan tasiri sosai. Idan kana harka, kana hada-hada na harka kasuwanci, kawai a lokaci ɗaya kawai sai ka ga harkan ya tsaya, babu ciniki a kasuwa. Ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin, insha Allah harka zai ƙara buɗe da zai ƙara gudana kamar fiye da na dama, insha Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, idan waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za ka iya tuntuɓa mu a kin number wayan mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section. Abin da muke bincika game da taurari wato shine wani irin sana'a ya fi dace da kai kayi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai kayi, kuma duk abubuwan da taurarin ka ya kumsa, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, da abin da burjin ka yake so da abin da baya so, domin wasu suna samun naƙasu ne wajen rashin samun ci gaba saboda suna aikata abin da taurarin su baya so. Insha Allah duk abubuwan da taurarin ka ya kumsa za a yi maka bincike kuma za a sanar da kai, kuma insha Allah za a samu dacewa. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓa mu, sai ka tabbatar kana da ka san ranar haifuwarka, ranar da aka haife ka, da watan kuma da shekaran, ko a miladiya ko a hijiriya, date of birth. Amma in dai baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horo kowa da kowa na bincike daban-daban, kuma Allah shi kadai ne mafi sani game da al'amari bayansa. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na bidiyo sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samu goro, farin goro guda tara ake samuwa, farin goro guda tara. Idan ka samu wannan farin goro guda tara, sai ka samu fure tumfafiya, ka dan tsinko shi ya yawa, ya dan yawa, ina fata an gane. Idan ka samu wannan fure tumfafiya, ka tsinko shi ya yawa, sannan sai ka samu dabino, manya-manyan dabino, bushashe za ka samu fa, ba ɗanyen ba ne, busasshen dabino manya-manya guda tara, busasshen dabino manya-manya guda tara. Idan aka gama, sai a dake su, a dake su da baki ɗaya. Wannan farin goron nan da fure tumfafiya kuma da wato dabino guda bakwai da aka samu, sai ka dake su ya zama gari. Idan aka dake su ya zama gari, sai a rubuta maka wannan ayan, ko ka rubuta da kanka ko ka sa a rubuta maka. Na'am, Suratu Shamsu, wato Bismillahir Rahmanir Rahim, wa shamsi wa duhaha zuwa ƙarshe. Wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghsha was samai wa ma banaha, har zuwa ƙarshe suran, shine ake rubutawa kafa tara. Idan aka rubuta kafa tara, sai a wanke da ruwa kaɗan. Idan aka wanke shi da ruwa kaɗan, za a wanke shi, sai a zuba shi a cikin wannan, a zuba wannan rubutun a cikin abin da aka dake ya zama kamar gari-gari ɗin nan. Na'am, idan aka zuba a ciki, sai a cakuɗa, sai a cakuɗa sosai. Idan aka cakuɗa, sai ka raba shi gida biyu. Idan ka raba shi gida biyu, rabi ana, in za ka yi wanka, sai rabi, in ka raba shi gida biyu din, a cikin rabin, a cikin shi ne za ka dinga diba. Idan za ka yi wanka, sai ka zuba shi a cikin ruwan wankanka, sai ka yi wanka da shi. Kana fita daga wanka da ruwan, da leman wankan a jikinka, rabin sai ka kara diba, ragowar rabin sai ka diba, sai ka zuba shi a cikin garwan shi, sai ka yi hayaki da shi. Ina fata an gane. Insha Allahu Tabaraka wa ta'ala, zaka sha mamaki yadda harkokinka zai buɗe. In dai kana harka kasuwanci, harka ya tsaya maka, ka je gaba ka je baya, ka rasa yadda zaka yi, in ba wai jifa ne a jikinka ba, da Allah ka yi wannan sirrin. Na tabbatar insha Allahu tabaraka wa ta'ala sai ka gode wa Allah kuma ka kira mu ka yi mana godiya. Allah ban ya ba mu sa'a kuma ya ba mu nasara, ya sa mana ijaba a cikin wannan aikin. Jama'a, a riƙe wannan aikin, yana da tasiri sosai. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a daina mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka.
Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya sa mana ijaba cikin sa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasrul haqq wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.